Ita wannan matsala tana ɗauke da bayani akan auren mut'a. Qala al-mu'allifu, mai littafin rahimahullah ya ce, wa'alam, kuma ka sani, annal mut'ata, ita al-mut'a, mut'atan nisa'i, ana nufin mut'a ta mata, wal istihlal haramun, ƙoƙarin halatta wannan auren haramun ne, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Iyakar magana sa kenan game da matsala ta almut'a. Ma matsala ce da take da buƙatar bayani mai tsawon gaske. Ba abu ne mai yiwuwa a ƙarƙare magana akan auren mut'a a takaitaccen lokaci ba. Wannan dalilin yasa malamai da yawa suka ma rubuta littafai musamman a kansu. Amma duk da haka za mu yi ƙoƙarin gabatar da bayanai kashi bakwai, abubuwa guda bakwai akan auren almut'a insha Allah. Abu na farko, abin da ake nufi da almut'a, wanda malamin nan yake gargaɗin mu game da shi. Wannan ya zo cikin an-nihayatu fi garibil hadis, mujallar na 4, shafi na 393, littafin Ibn al-Asir, shi ma yana cikin daɗaɗɗun malamai. Ya ce almut'atu huwa nikahu ila ajalin mu'ayyan. Abinda ake ce ma almut'a aure ne wanda za a kulla shi zuwa ga wani lokaci wanda aka ayyana. Wa huwa min at-tamattu'i bi shay'i. Asali kalman Larabawa sun ciro ta ne daga at-tamattu, al-intifa'u bihi. Idan aka ce al-mut'a, ana nufin amfani da wani abu. Saboda haka da Larabci akan ce tamatta'tu bihi atamattu'u tamattu'an, tamatta'tu bihi atamatta'u tamattu'an. Al-ismu na kalma ta at-tamattu' shi ake ce ma al-mut'a. Shine malami ya ce ka annahu yantafi'u biha ila amadin ma'lumin. Abinda yasa ake kiransa auren mut'a, saboda mutum yana amfani da ita wannan mata zuwa ga wani lokaci sananne. Shine Ibn al-Asir ya ce wa kad kana mubahan fi awwal al-islam. A farkon musulunci auren mut'a halal ne, summa hurrima, sai aka haramta shi. Wannan ita ce hikimar da ta sa in ka dubi bayanin mai littafin nan al-Imam al-Barbahari ya ce innal mut'ata mut'atan nisa'i, sai ya ce wal istihlal haramun ila yawmil qiyamah. Me yasa aka kawo mas'ala ta al-mut'a a littafin aqida? Saboda ita wannan mas'ala ta shafi fiqhu, ba ma saboda tana da haɗari. Duk wata mas'ala ko da ta fiqhu ce, idan dai tana da mas'ala tana da haɗari, tana iya sa mutum ya kafurta. So kaga akwai buƙatar a sa ta a littafin aqida, saboda ya zama gargaɗi ga musulmi abin da zai iya taɓa imaninsa ya tsare kanshi. Wannan dalilin yasa ya ce wal istihlal haramun ila yawmil qiyama, ƙoƙarin halatta auren mut'a haramun ne har zuwa tashin kiyama. Idan mutum ya halatta haram, to wannan aiki nashi yana iya taba aqidarsa wanda zai iya fita musulunci. To don haka yasa ba shi kadai ba, zaka samu malaman farko suna magana akan aqida, za su ɗauko auren almut'a su sa a ciki. Sannan abu na biyu da ya kamata mu lura da shi game da maganarsa, ya ce innal mut'ata mut'atan nisa'i, innal mut'ata mut'atan nisa'i, wato littafsili. Abin da yasa ya faɗi wannan, saboda almut'a ba abu ɗaya ba ne. Don haka yasa yake tabbatar maka almut'ar da yake nufi, saboda ita almut'a a karantarwar musulunci ba abu guda ɗaya ba ne, abubuwa guda uku ne. Wannan ya zo cikin bayanin al'imam Muhammad bin Yaqub al-Fairuz Abadi rahimahullah, shekararsa 626 rabuwansa da duniya, mai littafin Alƙamusul Muhit. Waɗannan malamai duk sun daɗe da rasuwa, Allah maɗaukake musu rahama. Yana mujallar na 3 shafi na 86, ya ce almut'a guda uku ne suka zo a karantarwar manzon Allah. Na farko, almut'atu ismul littamti'i kalmata'i, wanda shine muke magana akai. An tatazawwaja mar'atan tatamatta'u biha ayyaman, Ka auri mace da nufin za ka more ta na ‘yan kwanaki, mutum ya ringa amfani da ita wannan mata na wasu kwanaki, ma wusilat bihi, yana cewa summa tukhalli sabilaha, daga baya sai ka fita hanyarta. Wanda shi ake ce ma'auren mut'a. An yi shi ne saboda a more ita wannan mata na wasu kwanaki, daga baya a rabu da ita. To da larabci ana kiransa al-mut'a. Na biyu fa, an tabumma umratan ila hajjika. Idan ka tafi aikin hajji, kai umra ka hada da hajji, to ana kiran shi at-tamattu', kuma ana kiran shi al-mut'a har yanzu shi ma. Kaga kenan an samu abubuwa guda biyu waɗanda ake kiransu al-mut'a. Mutum yayi umra ya hada da hajji, shine sai a ce tamatta'ta wastamta'ta, wanda shine at-tamattu'. To kuma malamai sukan kira shi al-mut'a. Sannan akwai mut'atul mar'a ma wusilat bihi ba'da at-talaqi. Ka saki mace, a ka'idar musulunci zaka mata kyauta. Wannan kyautan ana kiranta al-mut'a. Kaga abubuwa guda uku kenan sun samu suna al-mut'a: ga auren al-mut'a, ga hajjin at-tamattu'. Me yasa ake kira shi hajjin tamattu'? Saboda an hada umra da hajjin, shine hajjin at-tamattu'. Sannan bayan ka saki mace ka mata kyauta, wannan shi ma ana kiransa al-mut'a. Al-Fairuz Abadi ba shi kadai ya faɗi wannan ba, akwai al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Fayyumi. Al-Imam al-Fayyumi shekararsa 609 rabuwansa da duniya, shi ma yana da littafi al-Misbahul Munir fi Garibi Sharh al-Kabir, mujallar nabi shafi na 562, yana cewa wastamta'tu bi kaza tamatta'tu bihi in tafa'tu wa minhu tamatta'a bil umrati ila al-hajj. Babu shakka ana kiran at-tamattu, hajji na at-tamattu akan kira shi al-mut'a. Idza harama fi bil umra fi ashhur al-hajj. Ka'ida ne, ba kowace shekara kai umra kai haji sai a ce kai at-tamattu ba, sai idan kai umran a watannin aikin hajji, kamar misali watan Shawwal, watan Zulqa'ida, watan Zulhijja. A waɗannan watanni idan kayi umra kuma kai hajji a wannan shekara, to hajjin nan naka ya zama at-tamattu. Shi yasa ya ce idza ahrama bil umrati fi ashhuril hajji wa ba'da tamamiha yuhrimu bil hajji, wannan shi ake kira at-tamattu. Fa innahu bil farag min a'maliha yahillu lahu ma kana haruma alayh, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yayi magana akai a cikin Alqur'ani. Kuma waɗannan duka dalilansu yana cikin Alqur'ani. Misali, aikin hajji da ake kira at-tamattu, wanda shi ma yana da sunan al-mut'a, bayaninsa ya zo a Suratul Baqara aya ta 236, aya ta 196. Sannan haka al-mut'a na saki ya zo cikin Suratul Baqara shi ma aya ta 236. Al-mut'a na saki shine Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Allah ya ce wa matti'uhunna, wa matti'uhunna, idan kun saki mata to ku jiyar da su daɗi, ku jiyar da su daɗi. Matti'uhunna, wannan shine almut'a din. Idan aka ce ka jiyar da matarka daɗi saboda ka sake ta, wato ka mata kyauta. Kyautan nan Allah bai faɗi kimarsa ba, sai ya ce alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan haqqan alal muhsin. Shi yasa malamai da dama suke cewa wannan kyautar da zaka yi wa mace bayan ka sake ta dole, wannan kyauta dole ne, kowace mace ka rabu da ita sai ka yi mata kyauta a ka'ida ta Allah subhanahu wataala, wanda shine abin da ayar Alqur'ani ta faɗa. Allah ya ce gwargwadon halinka, alal musi'i qadaruhu, mai hali kyautar da zai yi matarsa gwargwadon halinsa, wa alal muqtiri qadaruhu, matalauci kyautar da zai wa matarsa bayan sun rabu gwargwadon halinsa, mata'an bil ma'rufi haqqan. In ka dubi Majmu'u Fatawa mujallal 32 shafi na 28, Ibn Taymiyya ya ce dole ne, kuma ba shi kadai ba ne, malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan kyautan dole ne. To kyautan ana kiranta al-mut'a. Sannan kuma at-tamattu na aikin haji shi ma ya zo cikin Alqur'ani, kamar yadda muka ce a Suratul Baqara aya ta 166.
Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Kaga wannan aya ta tabbatar da al-mut'a ta sashin aikin haji, wanda shi ake kira at-tamattu'. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi, faman lam yajid fa siyamu salasati ayamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wannan yana cikin suratul baqara. Saboda haka abubuwa guda uku ana kiran kowannen su al-mut'a. Ana kiran aure mai lokacin karewa al-mut'a, ana kiran hajji da aka hada umra da shi a shekara guda al-mut'a, wanda ya fi shahara a yanzu da suna at-tamattu. Sannan kuma kyautar da zaka yi wa matarka bayan kun rabu, ita ma ana kiranta al-mut'a. To tunda abu uku ne, shi malamin nan yana so ya sauke maka, bai son ya doguwar magana. Matsala ce kawo ta takaitacciya, shine ya ce ka sani al-mut'a ɗin nan, maimakon ya ce haramun ne sai ya ce mut'atun nisa'i. Kaga yana nuna maka ba sauran ba, almut'a ɗin nan mut'a na auren mata, ka auri mace da lokacin za ku rabu. Sai ce wal istihlal haramun ila yawmil qiyamah, ƙoƙarin halatta wannan auren haramun ne har zuwa tashin kiyama. So kaga kenan maganar sa yana ƙarfafa mana almut'a da yake nufi ba waɗancan nau'uka na almut'a guda biyu da muka yi magana ba ne, almut'a ne ta aure. Sai abu na biyu, wato shi almut'a ya bambanta da aure, aure na shari'a, duk da cewar shi kansa auren ne ga waɗanda suke aje shi a matsayin aure. Wato ya bambanta da aure na shari'a ta wasu wurare kamar guda shida. Waɗannan bayanai sun taho a littafin Usmanu Jaradi, littafin da ya rubuta mai suna Uqudu Zawaj al-Mu'asira, yana shafi na 80. Al-mut'a ya bambanta da aure na shari'a. Na ɗaya, innal mut'ata mu'aqqata bi zamanin, saboda shi auren al-mut'a ana ba shi lokaci, bi khilafin nikahi shar'i. Amma aure na shari'a fa innahu nikahun mu'abbadun la tanfakku uqdatuhu illa bi talaqi wa nahwihi. Wanda muhimmin abu da ya kamata mu sani, aure na shari'a da aure na almut'a dukkan su larabawa suna yi kafin zuwan manzon Allah, cikin hikimar Allah. Saboda a duniya yana da wuya ka samu mutumin da yake son ya tsaftace asalinsa kamar balarabe. Don haka yasa mutum zai iya baka asalin tarihinsa har a samu shekara 1000, wane dan wane, wane dan wane. Me yasa aka samu tarihin manzon Allah har aka hada shi da annabi Ismail alaihi salam? Saboda suna tsare asalinsu. Don haka yasa larabawa tun a jahiliya suke da tsarin tsare asali fiye da kowace kabila a duniya gaba ɗaya. Wannan auren da kaga muna yi a yanzu haka, tsarin auren larabawa ne kafin zuwan manzon Allah. A samu shaidu, a samu sadaki, a samu waliyi. Larabawa suna yi saboda tsare asalinsu tun ma kafin zuwan annabi Muhammad. Lokacin da manzon Allah ya taho, dama abu mai kyau tabbatar da shi ake, ba batawa ba ne. To kuma akwai almut'a din tuntuni, ba wai annabi ne ya kirkiro shi ba. Allah ya samu gani. To saboda haka akwai bambanci tsakanin wannan aure wanda shari'a ta tabbatar da shi da wancan aure na almut'a. Na farko, shi almut'a yana da lokacin karewa, khilafin nikahi shar'i. Amma aure na shari'a fa, duk wanda ke aure inda musulmi ne ya san idan an daura auren, to abin da Bahaushe ke faɗa ne mutu karaba. Sai dai idan an samu sababi, ko dai miji ya sake ta kusa wani dalili, ko shari'a ta kashe auren. Amma dai asali idan za a daura aure, ana daura shi ne ba da niyyar za a rabu ba. So kaga an samu bambanci tsakanin annikahu shar'i wa nikahul mut'a, aure na shari'a da kuma aure na almut'a. Na biyu, innal mutamatti'u biha la tarithu almutamatti' in mata fi khilal zaman almut'a. Idan mutum yayi auren almut'a da mace, sai aka samu ɗayan su ya mutu, babu gado. Idan aka yi auren almut'a, Sai aka samu ɗayansu, ko dai mijin ko matar, wani ya rasu, to babu gado a tsakani. Kaga wannan ya bambanta da aure na shari'a. Fa inna zawja tarithu zawjaha. A ka'ida ta aure na shari'a, da zaran an kulla aure da mace, to wannan matar sai ta gaje ka. Wato mace da miji suna cikin waɗanda ba yadda za a yi ba su gaji wani ba in ya mutu. Miji da mata, mahaifi da mahaifiya, da kuma ɗa da ‘ya, ba yadda za a yi a hana su gado, sai dai idan an samu wani dalili na shari'a kamar ko ridda ko kisa ko wani abu haka. To a ƙa'ida ta shari'a, inda aka ƙulla aure, ko da babu jima'i sai miji ya mutu, to ita wannan matar sai ta gaje shi. Ƙulla auren kaɗai ya halatta mata gado, sannan kuma ya sa ta cikin masu takaba a ƙa'ida ta shari'a kenan. Amma aure na almut'a la, idan an yi wannan auren sai ɗaya ya mutu, ba wani gado. Su kaga akwai bambanci kenan. Na uku, la talaqa yalhaqul mar'a almutamatta'u biha. Idan aka yi auren almut'a babu saki, saboda haka ko ka ce ka sake ta bata masa ku ba. Bal taqa'ul furqa bin qida'il mudda almuttafaqu 'alaiha bi khilafin nikahi. An yi alkawarin wata guda za a zauna, to ko ka sake bata saku ba sai bayan wata guda. Kuma in wata guda ya kare, kowa kama gabansa zai yi, ba saki. Su kaga wannan ai ba aure irin na shari'a ba ne. Na huɗu, innal mutamatta' biha la yajibu laha nafaqa illa al-qadaru al-mutarada alayhi. Idan mutum ya yi aure na almut'a, to baya ciyar da ita. Kaga ba kamar mata aure ba, da zaran ka kulla aure to babu shakka dole ka ciyar da matan. Illa dai kawai malamai sun ce ciyarwan yana wajaba ne idan ta tare. Saboda haka idan aka kulla aure, matarka tana gidansu har yanzu dai ciyar da ita bai hau kanka ba, ba ta tare ba, amma da ta tare magana ta kare. Idan kuwa aka kulla aure sai mace ta yi yaji, to duk ɗawainiyar aure ya faɗi, wannan duk malaman suna sun yarda da shi. Idan ta yi yaji magana ta ƙare, ba magana ciyar da ita, ba magana tufatarwa, ba magana jinya, saboda dama auren shi ya wajabta maka su. To amma ƙa'ida ta aure na almut'a babu wannan. Idan ka auri mace, la yajibu laha nafaqa, baya wajaba gare ka kace da ita wannan mata. Bi khilafi zawja fa inna nafaqatuha lazima ala zawji. Idan aure akai, dole ka ciyar da matanka ma lam takun nashiza. Annashiza ita ce matar da ta yi tawaye, matar da ta yi tawaye ita ce ta yi yaji, yaji tawaye ne. Saboda ka in mace ta yi tawaye, malaman suna ittifakan sun ce babu damar ciyar da ita, sai ka yi watsi da ita, ranar da ta dawo shikenan. Sannan kuma zaman da take tana tare da tsinuwar mala'iku. Wanda shine karantarwar manzon Allah. Amma banda auren mut'a. Na biyar, ba yadda za a yi a kulla aure na shari'a sai an samu waliyi da shaidu. Amma auren almut'a laisa shartai sihhatin fiha. Auren mut'a ba a buƙatan waliyi, ba a buƙatar shaida. Wato kenan idan ba a buƙatar waliyi da shaida, yarka tana iya auren almut'a ba kama sani ba, saboda ai kai ne waliyinta. A ka'ida ta auren almut'a kuwa mace na iya yi waliyinta bai ma sani ba, sannan kuma ba buƙatar shaida. Amma a ka'ida ta shari'a, aure na shari'a dole a samu shaida, dole a samu waliyi. Waliyi shi ke tabbatar da yarsa yau tana auren wani, sannan shaidu suna tabbatar da mace mai aure ce. Saboda haka kaga ya zamanto shaida ta samu garkuwa, ta samu garkuwa na wato baƙaƙen maganganu game da ita. Sai na shida, innal mutamatti' at-tamattu bi ayyi, inna lil mutamatti' at-tamattu bi ayyi adadin sha'a inda al-mujizi. Ƙa'ida ta auren al-mut'a, mutum yana iya auren al-mut'a mata 100 ko ma fiye da haka. Amma in ka dawo ta gefen aure fa, a shari'a an baka huɗu ne, ba yadda za a yi ka ketara in dai kana cikin da'iran Ahlus sunna. Amma auren almut'a mutum yana iya aje su kamar guda 100, 10 na Sokoto, 10 na Kano, 10 na haka, zai kakkasa su a ka'ida ta auren almut'a. Idan ka dawo aure na shari'a, fala yajuzu lil hurri Aljam'u bayna aksar min arba'in baya halatta ga musulmi ya haɗa mata fiye da huɗu a lokaci guda, haramun ne. Amma ce inda za ka saki ɗaya ba ka da ikon aure sai ta gama idda, saboda in ka yi aure ana iya samun mutuwa kafin wancan ta gama idda, mata masu gado sun zama biyar. Don haka yasa aka hana kama yin auren sai wancan ta gama idda kafin ma za ka yi na huɗu. Amma ta sashin almut'a babu adadi. So wannan ɗan takaitaccen bayani yana iya nuna maka bambanci tsakanin auren almut'a da kuma aure na shari'a. Sai abu na uku, yana da tarihi. Wannan tarihi ya samu hadisai ingantattu daga sahabban Annabi Muhammad. Na farko akwai hadisin Salamatu bin al-Akwa'i al-Aslami. Salamatu bin al-Akwa ya ce rakasa Rasulullahi ama autasin fil mut'ati salasan thumma naha anha. An tafi yaki, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sassauci masahabbansa wannan yaki da ake kiransa ama autas, wato al-mut'a na kwanaki uku, daga baya sai annabi ya hana. Wannan hadisin yana al-Musnad, yana Sahihu Muslim, yana babu nikahil mut'a, bayani annahu ubiha thumma nusikha. Yanda al-Imam Muslim ya kawo babin ma kenan. Al-Imam Muslim ya ce shi auren al-mut'a an halatta shi a farko sai aka goge shi, summa ubiha aka sake halatta shi, summa nusikha sai aka goge shi, wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyamah. Inji al-Imam Muslim. Babin da ya kawo hadisin kenan, ya ce auren almut'a da farko an halatta, daga baya aka goge, aka sake halattawa, aka goge. Wannan gogewa da aka yi to ba a sake halatta shi ba har tashin kiyama. Shi yasa mai littafin nan ya kawo maganan nan, ya kawo kalmar ila yawmil qiyama, wanda dama da yawa malaman hadisi in sun kawo babi akai zaka sai suna karawa da ila yawmil qiyama. Malaman suna faɗin haka. Hadisin yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, babu nikahil mut'a. Wannan hadisin, wato hadisin Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, yana cikin sahabban Annabi mazauna Madina. Yace al-Imam an-Nawawi da yake sharhin sa a Sharh Sahih Muslim juz'i na 9 shafin 126, ga sahabin Annabi ya ba da labari Annabi ya taba halatta shi. Kaga ba wai Annabi ya kirkiro ba, ya kamata mu gane da bambanci. Wannan aure tuni yana nan a jahiliya kafin ma zuwan manzon Allah. Amma aka tafi yaƙi sai manzon Allah ya musu izini. Izinin nan shine kalmar da wasu malamai ke cewa an halatta. Idan aka ce an halatta zaka ɗauka kamar Annabi ne ya tsara musu, ya ce ku je ku yi, ba haka ba ne. Babu wani nau'in aure da manzon Allah ya tsara wa mutane, illa kawai shari'a ta tabbatar da aure da ya dace da yardan Allah. Saboda ka sai Alƙur'ani ya magana a kansa, ba wai Annabi ne ya tsara musu ba, ya musu izini. A yaushe ya musu izini? An tafi yaƙi, kaga ba a zaman gari ba ne ma, ba ma a cikin garin Madina ba ne. Hadha tasrihun bi annahu ubiha yawm fath Makka, domin yaƙin da ake kiransa ama Autasin yana tare da fathu Makka, wanda an yi shi ne a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Huwa wa yawm Autas shay'un wahidun. Saboda lokacin da aka tafi Fathu Makka, bayan Fathu Makka sai aka tafi yaƙin Hunayn. Daga Fathu Makka aka wuce yaƙin Hunayn. Yaƙin Hunayn da aka tafi, sai manzo Allah ya zaɓi wasu sahabbai ya sake tura su wato wani yanki, wani kwari da ake kiransa Autasin. Saboda aka yi sa wannan yaƙin yana da sunaye daban-daban in kana karanta littafan tarihi. Akan kira shi Gazwatu Hunayn, akan kira shi Gazwatu Hawazin, akan kira shi Gazwatu Autasin, wanda duk suna haɗe da Gazwatu Hunain da Gazwatu Autasin da Fathu Makka shekara guda ne. Wannan Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akan sa a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na 3 shafi na 456. Saboda haka wani littafin hadisin zaka ji an ce Annabi ya halatta a Fathu Makka, ko a ce maka ama Autasin, sai ka ɗauka kamar daban ne, shekara ɗaya ne, yaƙe-yaƙe ne a jere Annabi ya yi su a lokaci guda. Wasu malamai sai su danganta abin da sunan Fathu Makka, wasu danganta shi da ama Autasin.
Wannan hadisi na farko da muka karanta, hadisin Salamatu bin al-Akwa, ya tabbatar da an samu almut'a a zamanin manzon Allah. Sannan na biyu akwai hadisin Sabaratu bin Ma'badin al-Juhani. Sabaratu bin Ma'badin al-Juhani, Allah ya kara masa yarda. Da shi kuma a labarin da ya bayar ya ce amarana Rasulullah bil mut'ati amal fathi, manzon Allah ya mana umarni game da wannan aure shekarar da aka yi Fathu Makka, hina dakhalna Makka, lokacin da muka shigo Makka. Yace thumma lam nakhruj minha hatta nahana anha, ba mu bar Makka ba sai da annabi ya ce kar ku sake. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babi guda ne, babu nikahil mut'a, shine hadisi na 1406. Akwai riwayar da ta zo hadisin Sabaratu bin Ma'bad, inna Rasulullahi naha an nikahil mut'ati amal fathi, annabi ya hana auren almut'a a shekarar da aka yi Fathu Makka, shekara ta 8 kenan. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Akwai riwayar da ta zo har yanzu hadisin Sabara annahu gaza ma'an nabiyyi fatha Makka, ya tafi yaƙin Makka yana tare da annabi, shi wannan sahabi. Yace da muka je Makka fa aqamna biha 15, mun zauna a garin Makka tsawon kwana 15. An samu matsala ga sojoji, sha'awa da sauransu. Fa'azina lana, in ka lura da wannan kalma fa'azina, wani hadisin a zo fa'amarana la, wato kalmar fa'azina ita ce asali. Manzon Allah ya yi masahabbai izini sun nema, manzon Allah ya musu izini ya ce to maganar mut'a babu laifi fi mutu'atin nisa, saboda wannan daɗewa da suka yi a garin Makka, sha'awa ta kama sojoji, ba suka nemi manzon Allah ya musu izini game da wannan aure. Su riga sun san da auren, amma tunda annabi bai ce a yi shi ba, kaga suna ganin kenan akwai ayat tambaya akan auren. Sun nemi izinin manzon Allah sai ce babu laifi. Sai ya ce to falam akhruj, ban fita daga Makka ba hatta harramaha Rasulullah, sai da manzon Allah ya haramta auren. A wata riwayar har ma ya ba da labarin hudubar manzon Allah, wato lokacin da annabi ya yi izini game da auren almut'a, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, na muku izini game da auren mut'a da mata, wa inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Manzon Allah ya ce to fa Allah ya haramta har zuwa tashin kiyama. Kaga annabi ya ce ni na muku izini, amma da aka tashi haramtawa sai manzon Allah ya danganta ga Allah. Ya ce na muku izini game da auren almut'a saboda damuwar da kuka samu na sha'awa, to gashi Allah ya saukar da haramcinsa. Kaga wannan kalma ta ila yaumil qiyama, shi yasa malamai suke ɗauka suna sawa a littafansu, kamar yadda malamin nan ya sa a littafin shi, saboda kalmar asalinta daga bakin manzon Allah ne. Annabi ne ya ce to fa Allah ya haramta har zuwa tashin kiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un falyukhalli sabilahu. Manzo Allah ya ce duk wanda ke tare da wata mata akan auren almut'a to ya fita hanyarta. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Duk abin da kuka ba matan na sadaki saboda wannan auren mut'a, kar ku karɓi komai. Karkashin wannan kalma ta manzon Allah, shi yasa malaman fiqh suka samu wata fahimta. Fahimtar ita ce, idan ka auri mace, auren ya zama an yi shi akan kuskure, idan har ka tara da ita wannan mata, to fa ta ci sadaki. Ko da auren nan ya mutu ba za ka dawo ka ce a baka sadakinka ba, ba zai yiwu ba. Saboda ka idan aka yi aure, matuƙar mace ka tara da ita to ta ci sadaki. Wannan aure ko da na kuskure ne, ko da auren bai samu inganci a shari'a ba, to wannan mata ta ci sadakin, sai dai a sake kulla wani sabon aure mai sabon sadaki. Wanda yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1406. Kaga mun samu sahabi na biyu, hadisi ingantacce daga manzon Allah, har ma irin jawabin manzon Allah sai da ya bayyana mana kalmomin da annabi ya faɗa a lokacin da ya haramta auren almut'a. Sai sahabi na uku, wanda hadisin Abdullah bin Umar kenan, ya ce lamma waliya Umar Ibn al-Khattab, lokacin da babansa ya zama shugaba, wato lokacin sai na Umar ya zama khalifa, Khataban nasa, Sayyidina Umar yayi huɗuba ga mutane. Fakala sai ya ce, inna Rasulullahi azina lana fil mut'ati salasan. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya mana izini game da auren mut'a tsawon kwana 3 kawai. Thumma harramaha, daga nan sai manzon Allah ya haramta auren almut'a. Kaga yayi huɗuba. Idan aka ce Sayyidina Umar yayi huɗuba ga mutane, kuma a zamanin Sayyidina Umar masallaci guda ne a garin Madina, ba masallaci sai na manzon Allah. Saboda haka duk sahabbai a nan suke haɗuwa ayi sallah. Sayyidina Umar yayi huɗuba ga sahabban manzon Allah dubun dubata, ya ce musu azina lana fil mut'ati salasa, manzon Allah ya mana izini game da auren almut'a tsawon kwana 3, thumma harramaha, sai ya haramta. Kaga kowa ya sani. Yace wallahi na rantse da Allah, la a'lamu ahadan yatamatta'u wa huwa muhsan. Idan na san wani yana auren mut'a alhali ya taba aure, illa rajamtuhu bil hijara, to jefe shi zan sa a jefe shi da duwatsu, domin hukuncin mazinaci kenan. Illa an ya atiya ne bi arba'atin yashhaduna anna rasulullahi ahallaha ba'da iz harramaha. Sai fa idan ya zo min da shaidu guda 4 waɗanda za su tabbatar min annabi ya sake halattawa a bayan wancan haramtawar da ya mana. Idan ya kawo shaidu 4 shikenan, amma in bai kawo ba, in ya taba aure to jefe shi zai. Kaga in bai taba aure ba bulala 100 ne. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, babu nahyi an nikahil mut'a, hadisi na 1611. To zaka ce ai Sayyidina Umar maganar da ya faɗa shi ya haramta. La, Sayyidina Umar ba shi ya haramta ba, ai ba shi kadai ba da labarin hadisin ba. Sannan na biyu, Sayyidina Umar da ya zama shugaba ya sa wannan doka, idan mutum ya auren mut'a to sai an mara hukunci na zina, matuƙar bai kawo shaida ba. Ai Sayyidina Umar ba daga kansa sahabban manzon Allah suka kare ba. Sayyidina Umar ya rasu, bayan ya rasu Sayyidina Usman ya hau shugabanci. Idan akwai barna da Sayyidina Umar yayi, kana jin Sayyidina Usman zai ƙyale? Ba zai ƙyale ba. Bayan Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya hau. Idan akwai barnar da Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Ali ba zai ƙyale ba. Mutane ne waɗanda sun samu shaidar Allah, ba su tsoron kowa sai Allah. Saboda ka tsoron Sayyidina Umar bayan ya riga ya mutu da shekaru, a ce kuma an ƙi fito da gaskiya, kaga wannan ba zai yiwu ba. Bai kamata ma ka suranta wannan ga sahabban manzon Allah ba, saboda mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su, su suka taimaka wa manzon Allah wajen karantar da addinin musulunci. Duk yanda aka yi, imaninsu ya fi naka. Saboda haka ba za ka yi musu mummunan zato haka ba. To wani abu ma da zai baka sha'awa, mutum na huɗu shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali kaga ya zama shugaba. Yace inna rasulullahi naha an mut'atin nisa'i. Manzon Allah ya hana auren mut'a na mata yawma Khaybara, a ranar yaƙin Khaybar, wa an akli luhumil humuril insiya, kuma ya hana cin naman jakunan gida. To abin da zai baka mamaki, duk hadisan da ake da su na sahabban manzon Allah waɗanda suka yi magana akan auren mut'a, babu ma hadisin da ya kai na Sayyiduna Ali inganci. Sayyiduna Ali hadisin sa yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1407, yana Sahihul Bukhari, babu nahyi Rasulillah an nikahil mut'ati akhiran, sunan babin kenan, wato annabi ya hana auren mut'a a ƙarshe, shine hadisi na 1825. Wannan hadisin yaron Sayyiduna Ali da ake kiransa Ibn al-Hanafiyya shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shine yaron da Sayyiduna Ali yayi ma annabi takwara da shi. Sayyiduna Ali yayi ma annabi takwara cikin yaransa shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Shi ya ba da labarin babansa, ya ce inna Aliyan radiyallahu anhu, Sayyiduna Ali ya samu labari Abdullahi bin Abbas yana halatta auren mut'a, sai ya neme shi. Sayyiduna Ali ya ce masa innan nabiyya naha anil mut'a. Sayyiduna Ali yake gaya ma Abdullahi bin Abbas, ya ce annabi ya hana auren almut'a wa alluhumil humuril ahliya zamana Khaybara. Da aka tafi yaƙin Khaybar, Annabi ya hana da cin naman jakin gida da kuma auren mut'a. Wannan hadisin yana littafin Muwatta, babu nikahil mut'a, hadisi na 1151. Wato a riwayar al-Imam Malik, annahu sami'a Ibn Abbas yulayyinu fi mut'atin nisa. Labari ya iso ga Sayyidina Ali, ai Abdullah ibn Abbas yana sassauta al'amarin auren al-mut'a. Abdullah ibn Abbas sahabi ne, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa. Da Sayyiduna Ali ya ji labarin haka sai ya kira shi ya ce, mahallan ya ibn Abbas, ka bi a hankali, in ji Sayyiduna Ali. Ya ce, ya kai ɗan Abbas, ka bi a hankali fa, fa inna Rasulallahi naha anha yawma Khaybara. Saboda manzon Allah ya hana auren nan fa a yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar kuma an yi shi ne a farkon shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah. So kun ga kenan annabi ya haramta mut'a a yaƙin Khaybar. Yakin Khaybar an yi a shekara ta 7 daga hijira, wanda akwai saɓani na ainihin shekaran wajen malaman tarihi, wannan shine mafi shahara. Hadisin yana littafin Sunan Darimi, hadisi na 2203, kuma yana Sahihu Muslim, babu nikahil mut'a, hadisi na 1407. Amma in ka dubi hadisai da muka karanta a baya, kamar misali hadisin Sabra bin Ma'badin, yana nuna cewar manzon Allah ya haramta auren almut'a shekaran Fathu Makka. Fathu Makka kuma fa an yi ta ne a shekara ta 8. Kaga yaƙin Khaibar shekara ta 7, Fathu Makka shekara ta 8. Sai zamanto tsakanin shekaru biyun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wato ainihin auren almut'a. Wannan shine mutum na huɗu. Mutum na biyar shine Abdullah bin Umar. Har yanzu ɗansa ya ba da labari, shine Salimu bin Abdullah bin Umar. Inna rajulan sa'ala Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma'anil mut'a. Wannan bayan rasuwar manzon Allah kenan, saboda Abdullah bin Umar yana cikin sahabbai da sun daɗe, shi yasa aka samu hadisan su da yawa. Abdullah bin Umar, wani mutum ya masa tambaya game da auren al-mut'a, yaron Abdullah bin Umar yake ba da labari. Faqala, sai Abdullah bin Umar ya ce haramun. Yana tambayarsa, ya kai sahabin manzon Allah, menene hukuncin auren al-mut'a? Sai ya ce haramun ne. Sai ya ce a fa inna fulanan yaqulu fiha, ga wancan sahabin yana cewa ba laifi. Abdullah bin Abbas yana sassautawa. Sai ya ce wallahi na rantse da Allah, laqad alima anna Rasulallahi harramaha. Abdullah bin Abbas ya sani manzon Allah ya haramta yawma Khaybara, a ranar yaƙin Khaybar. Hadisin yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 6, shafi na 318. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo a littafi As-Sunan al-Kubra, mujallal na 7, shafin 202. Shine al-Imam al-Baihaqi ya ce in ka lura da hadisai da muka karanta, hadisai da aka samu ingantattu daga sahabban manzon Allah, waɗannan hadisai suna ba da labari da farko, inna Rasulullahi naha anil mut'ati ama Khaybar, yawma Khaybar, ranar yaƙin Khaybar annabi ya haramta, wanda shine a shekara ta 7. Summa inna Rasulullahi adina fi nikahil mut'ati zaman al-fath. Da aka zo Fathu Makka a shekara ta 8, bayan kwana 15 da sahabbai suka yi a garin Makka, suka nemi izinin manzon Allah, sai ya ce ku je. Kaga da ya haramta a yaƙin Khaibar shekara ta 7, da aka zo Fathu Makka a shekara ta 8, manzon Allah sai ya izini, Fathu Makka kenan. Summa harramaha. To in ka dubi hadisin Sabratu bin Ma'badin, hudubar da manzon Allah yayi, hudubar da annabi yayi da kansa, ya ce inna Allah qad harrama zalika ila yawmil qiyama. Saboda kar wani sahabi ya ɗauka za a sake yin izini. A yaƙin Khaibar an haramta, da aka zo Fathu Makka annabi ya musu izini. Bayan kwana 3 sai ya musu huɗu ba, ya ce na muku izini, to ga sako daga Allah. Saboda haka ku ji kalmata, auren mut'a haramun ne har tashin kiyama. Wato abin da annabi yake nufi da har tashin kiyama, kada wani ma ya tashi ya ɗauka to tun da a Khaibar an haramta yanzu an halatta, ba mamaki wani yaƙin kuma za a dan mana izini. Shine sai manzo Allah ya kawo kalmar ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Daga wannan magana ta ƙare.
To al-Imam an-Nawawi ya ce as-sawabu anna tahrimaha wa ibahataha waqa'a marratayn. Saboda haka in ka dubi waɗannan hadisai zaka gane sau biyu annabi ya hana, sau biyu yayi izini. Fakanat mubaha qabla Khaybar. Da can ba a hana kowa game da auren mut'a ba kafin yaƙin Khaybar, ba a hana ba. Saboda haka mutane suna auren su, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba lokaci ɗaya saukar da shari'a ba. Annabi ya taras da Larabawa suna da al'adunsu, to sai zama da kaɗan da kaɗan ake musu gyara har dai aka ƙarƙare a lokacin da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum. To lokacin kafin a je Khaybar, yaƙin Khaybar a shekara ta 7 suna yin mut'a ɗinsu. Thumma hurrimat fiha, da aka je yaƙin Khaybar sai annabi ya haramta. Thumma ubihat amal fath, da aka zo fathu Makka shekara ta 8 suka shiga damuwa, sai manzo Allah ya musu izini, wa huwa amu Awtas. Thumma hurrimat tahriman mu'abbadan, daga nan sai aka haramta shi haramcin na har abada wanda ba za a sake halatta shi ba. Wanda yana cikin littafai da yawa kamar al-fiqh al mazahib al-arba'a, yana mujallal na bai shafi na 61. Wa ila hadha tahrim zahaba al-jamaahir min as-salaf wal khalaf. Wannan cewa daga fathu Makka annabi ya ce an haramta al-mut'a har tashin kiyama, ba a sake wani samun hadisi daga manzon Allah wanda ya ce an yi izini ba, babu wannan hadisi. Saboda haka duk salaf da sahabbai da tabi'ai manyan malamai abin da suke faɗa, shi yasa Sayyidina Umar ya ce annabi ya haramta mana. Na'am, an taɓa samun ya haramta ya halatta. Sayyidina Umar ya ce to wannan haramci na uku na Makka mu dai a sanin mu ba a sake ba, don haka duk mutumin da yayi to fa zan sa a jefe shi sai in ya kawo hujjar annabi ya sake izini, kuma babu wannan. Allah ya samu gani. Alhamdulillah. Dalili na shida, hadisin Salim bin Abdullah, yaron Abdullah bin Umar, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, har yanzu da ya bata labari ya ce ata Abdullah bin Umar, akwai mutumin da ya taho ga Abdullah bin Umar fa faqila lahu, wato Abdullah bin Umar ya taho sai wani mai tambaya, wani mutum yake tambayar Abdullah bin Umar ya ce masa inna ibn Abbas ya amuru bi nikahil mut'a. Abdullah bin Abbas yana umarni a yi auren almut'a, yana ganin halal ne. Wannan fa bayan rasuwar manzon Allah kenan. Fa qala Ibn Umar, sai Abdullah bin Umar ya ce subhanallah, inji Abdullah bin Umar. Wani mutum ya ce masa Abdullah bin Abbas yana halatta auren almut'a, sai ya ce subhanallah, ma azunnu ibn Abbas yaf'alu haza, ba na tsammanin Abdullah bin Abbas zai yi haka. Kalu, waɗanda suke gudun sai suka ce bala, ba shakka, innahu ya'muru bihi, yana umarta ayi auren almut'a. Kala, sai Abdullah bin Umar ya ce wa hal kana Ibnu Abbas illa gulaman sagiran iz kana Rasulullah? Sai Abdullah bin Umar ce ina ce Abdullah bin Abbas yaro ƙarami ne a lokacin da manzon Allah yake da rai. Abdullah bin Abbas yaro ƙarami ne, Abdullah bin Umar babba ne, a lokacin matashi ne, ya ma halarci yaƙe-yaƙe da manzon Allah. Amma shi Abdullah bin Abbas an haife shi saura shekara 3 manzon Allah ya yi hijira. Wato lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka ya dawo Madina, Abdullah bin Abbas shekararsa 3. A shekaru 3 nan ma ba hijiran ya bayyana Makka, yana tare da iyayensa, saboda shi da mahaifiyarsa musulmai ne, amma mahaifin shi Abbas bai musulunta ba tukuna. Saboda haka bai dawo Madina ba sai kusan wafati na manzon Allah. Lokacin da babansa ya musulunta, ya ɗauko shi suka zo Madina, ya samu wata 30 ne kaɗai annabi ya rasu. Shi ne Abdullahi bin Umar ya ce, a'a, Abdullahi bin Abbas me ya kai shi shiga maganar almut'a, kai da ka zama yaro ɗan ƙarami a lokacin rayuwar manzon Allah, ba ka iya ba da shaida komi game da al'amari na shari'a? To, amma duk da aka sai Abdullahi bin Umar ya ce, nahana anha Rasulullah, manzon Allah ya hana mu auren almut'a, saboda Abdullahi bin Abbas baya gurin, baya wajen da aka hana wannan abin, kaga kenan ba shi da hujjar ma da zai ce wannan auren halal ne. Amma shi Abdullahi bin Umar yana wurin, ya ce manzon Allah ya hana mu. A ƙarshe sai ya ce wa ma kunna musafihina, mu ba mazinata ba ne, in ji Abdullahi bin Umar. Kaga ya gwada Abdullahi bin Umar Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, akwai sahabbai waɗanda suke ganin auren almut'a zina ce. Shi yasa ya ce mu ba mazinata ba ne. Hadisin yana al-Mujam al-Awsat na al-Imam Tabarani da Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq, yana mujallal na 7, shafi na 507. To wannan abin babu shakka ya tabbata su sahabbai a farkon musulunci ya zama to akwai waɗanda suke ganin halaccin auren almut'a, saboda idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abu a wani waje, ba lalle ba ne ya zama duk sahabban suna wurin da Annabi ya hana wannan abin. Wannan yasa zaka samu wani sahabi ya san Annabi ya hana abu, wani sahabi kuma bai ma sani ba. Saboda haka tunda ba shi da hujja zai aiki da ilimin da ya sani. Wannan dalilin zai sa yasa zaka riƙa karantawa akwai sahabban Annabi waɗanda suke ganin auren almut'a halal ne, kamar misali Abdullah bin Mas'ud, kamar shi Abdullah bin Abbas, kamar Jabir bin Abdullah da wasu sahabbai, domin dalilin bai isa gare su ba, kuma sannan suna da hujja da suka dogara da ita. Abdullah bin Abbas yana ɗan ƙarami a lokacin da manzon Allah ya hana auren almut'a, bai ma riga ya dawo Madina ba, amma baya gurin kai. Amma duk da haka ba akan wannan hujjar ne yake halattawa ba. Akwai tabi'i da ake kiransa Sa'id ibn Jubairin, Allah ya mishi rahama, wani babban tabi'i ne, ya samu Abdullahi bin Abbas, wanda wannan shine hujja na bakwai. Yace qultu li ibn Abbas, da na samu Abdullahi bin Abbas sai na ce mar, atadri ma sana'ata wa bima aftaita? Yace ibn Abbas, ka ko san abin da ka aikata? Ka ko san hadarin fatawar da ka ringa bayarwa? Shi ba sahabi ba ne, amma babban malami ne, ana ce masa Sa'id ibn Jubair. Ya samu Abdullah bin Abbas ya gaya mar haka, ya ce masa, ka san hadarin abin da ka aikata kuwa? Ka san wato girman fatawar da ka ringa bayarwa? Sarat bi futiyakar rukubanu wa qalat fihi shu'ara'u. Mai yiwa kai baka sani ba, daga biranen duniya ake hawa abin hawa a taho dan a ji fatawarka, a koma ƙasashe a yada, a ce ka ce auren mut'a halal ne. Kai baka ma sani ba, mawaka ma rera waƙa suke akan fatawarka ya kai dan Abdullahi bin Abbas. Sai ce wa maqalu, da Allah ga yamin wakan da suke. Inji Abdullahi bin Abbas. Suka ce qad qala li shaykh lamma tala majlisuhu, ya sahi hallaka fi futi ibn Abbas, hallaka fi rukhsati al-atraf anisatin takunu maswaka hatta masdarin nasi. Sai karanta mar waƙoƙin da mawaka suke. Kasan shi mawaki yana so ya ji wani malami da ya dan ba da fatawa na sako-sako, to da ya dan samu sai ya rabe, shikenan magana ta kare. Ko da fatawar ba gaskiya bace, in dai aka ce malam wane ya ce ai ba laifi, to ko da malamai dubu sun ce haram ne, shi ba ruwansa. Allah ya kare mu. Yasa son zuciya yana sa mutum ya ɗauki fatawar da bata inganta ba, saboda dai ya samu inda zai rabe ya ci gaba da rakiyar shaidan. Allah shi kare mu. Lokacin da Sa'id ibn Jubair ya karanta masa baitin da mawaka suka rera saboda fatawar dan Abbas, ai kaga shedanu suka yi sha'awar abu mai sauƙi. Idan aka ce auren mut'a babu laifi, ai kaga kuma ba dalilin ma da zaka je kai auren shari'a. Saboda haka da suka ji haka sai aka dinga rera baitoci. Ga fatawa mun samu ta dan Abbas. Yana gama rera baitocin sai Abdullahi bin Abbas ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga shi kansa Abdullahi bin Abbas bai san hadarin da ya fada ba. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ma bi haza aftaitu, wallahi fatawata ba haka ba ne, inji Abdullahi bin Abbas. Yace wala haza aradtu, kuma ni ban yi nufin in halatta auren mut'a ba, wala ahlaltu minha illa ma ahallallahu min al-maitati wad-dami wa lahmil khinziri. Yace in ka ji na ce auren mut'a babu laifi, to yana daidai da yadda Allah ya ce babu laifi a ci mushe, babu laifi a ci alade, babu laifi a sha jini, a wani yanayi? A larura ko? Kenan Abdullahi bin Abbas ya yi amfani da kiyasi. Wannan yana cewa al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, yana Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Shine al-Imam al-Baihaqi da ya kawo labarin Sa'id ibn Jubair, abin da ya ga Abdullahi bin Abbas da irin amsar da ya bayar. Sai al-Imam al-Baihaqi ya ce fasda da ahlul ilmi biha qazaran, da malamai ba su tsananta hani game da mut'a ba sai da mawaka suka shiga al'amari, da aka so rera waƙoƙi.
To daga lokacin ƙazantar almut'a ta fi fita ga al'umma, ta fi bayyana. Daga lokacin malaman sunna suka daɗa tsananta ƙyamarsu hina ƙila fi hal ash'aru, daga lokacin da aka fara rera waƙoƙi a kai. To don haka in ka dubi malaman sunna bayanai da suke game da Abdullahi bin Abbas, kamar misali Abu Suleiman al-Khattabi, shekararsa 1055 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya masa rahama. Littafinsa Ma'alimus Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar nabi shafi na 384. Al-Imam al-Khattabi ya ce, wa Ibn Abbas kana yata'awwalu fi ibahatihi lil mudtarrin bi tulil uzba. Abdullah ibn Abbas ya sani annabi ya haramta, babu shakka, amma sai ya amfani da fatawarsa a babi na ƙiyasi, babi na ƙiyasi. A in ka lura, shi Abdullah bin Abbas ya yi la'akari ne da abin da ya sa shi kansa manzon Allah ya yi wa musulmai izini game da auren almuta. Me yasa manzon Allah ya izini? Saboda an shiga damuwa, musamman an tafi yaƙi. Shine shi Abdullah bin Abbas ya ga cewar ashe ana iya ƙiyasi da abin da manzon Allah ya aikata. Abdullah bin Abbas ya yadda annabi ya haramta, shi yasa Abdullah bin Umar lokacin da aka gaya mar Abdullah bin Abbas yana halattawa sai ya ce na rantse da Allah ya san annabi ya haramta. Babu shakka gaskiya ne, Abdullah bin Abbas ya san annabi ya haramta, amma a wani babi yake halattawa? Yana la'akari da cewar an tafi yaƙi, sahabbai sun shiga damuwa saboda babu matansu, ga wancan al'ada ta mut'a, sai manzo Allah ya musu izini na kwana uku. Shine sai Abdullah bin Abbas ya ce a'a, to ai idan mutum ana samun talaka wanda zai daɗe yana gwaurantaka ba shi da abin da zai yi aure, to kaga kenan ana iya mar wannan kiyasi irin wanda shi manzo Allah ya yi tunani ya ba su. Ya ce to a samu mutum ya samu tulul uzba qillatu yasari wal jidda thumma tawaqqafa anhu. Amma lokacin da Sa'id ibn Jubair ya hararo mar irin hadarin fatawarsa, daga lokacin Abdullah bin Abbas ya kama bakin sai daina wannan fatawa. Daga lokacin Abdullah bin Abbas amsaka anil fatwa bihi, ya kame bakinsa ya daina wannan fatawa. Shine sai al-Imam al-Khattabi ya ce fa haza yubayyinu laka annahu inma salaka fihi mazhab al-qiyas. Ashe Abdullah bin Abbas ya san annabi ya haramta, me yasa ya halatta yake fatawa cewa babu laifi? Wato a babi na qiyasi ne. Sai ce to idan ka ɗauko babi na qiyasi, in ka dubi babin qiyasi a fiqh, wa huwa qiyasun ghairu sahihin. Qiyasin da Ibn Abbas yayi na halatta auren almut'a qiyasin ma bai inganta ba, inji al-Imam al-Khattabi. Yace domin li'anna ad-darurata fi hadha al-bab la tatahaqqaq. Idan yayi qiyasi ne da cewar Allah ya ce a Qur'ani, ai a Qur'ani Allah ya haramta mana cin mushe, shan jini, cin nama alade, amma sai Allah ya ce idan mutum ya shiga larura babu laifi. Wannan aya ce ta Al-Qur'ani, ba wuri guda ba. Sai ce to kamar shi Allah subhanahu wataala ya halatta cin mushe a ƙur'ani, alladhi bihi qiwamun nafsi. In ka dubi abin da Allah ya hukunta a cikin Alƙur'ani cewa zaka iya cin mushe saboda larura, larura ita ce zaka mutu in baka ci wannan mushen ba. Kaga kenan cin mushen ya zama dole kafin kai ka rayu. To amma idan aka dawo gefen auren almut'a, dan baka yi wannan auren ba, ba za ka mutu ba. Saboda haka yasa ya ce qiyasin ma'al fariki. Ai akwai bambanci tsakanin wancan hukunci na Allah da kuma qiyasi na Abdullah bin Abbas. Saboda haka yasa qiyasin bai ma dace ba. Wannan dalilin yasa kaga hatta sahabbai waɗanda suka yi zamani da shi Abdullah bin Abbas, wato sun yi ta ankarar da shi akai. Kuma cikin ikon Allah, abin da malaman sunna suka ce, Abdullah bin Abbas bai bar duniya ba sai da ya bar wannan fatawa tashi. Ya gamsu da abin da sauran sahabban manzon Allah suka tsaya akai. Wannan zaka gani cikin bayanin Al-Husayn bin Mas'ud Al-Baghawi, Al-Imam Al-Baghawi, shekararsa 927 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Mai littafin Sharh Sunna, Al-Imam Al-Baghawi, yana mujallal na 9 shafi na 100, ya ce ruwiya an Ibn Abbas shay'un fi jawazi nikahil mut'a mutlaqan. Akwai labarai da aka samu game da Abdullah bin Abbas cewa babu laifi Mutum yayi auren mut'a. Yace wa qila anhu bi jawaziha inda barura. An samu labarai da suke nuna Abdullah bin Abbas ya ba da wannan fatawa ne bisa la'akari da larura na rayuwa. Mutumin da ya gaza samun abin da zai yi aure, Abdullah bin Abbas sai ya yi kiyasi akan cewar babu laifi don yayi auren almuta. Sai ya ce wal asahhu anhu ar-ruju'u ila tahrimiha. Al-Imam al-Baghawi ya ce duk labarin da ka ji an baka game da Abdullah bin Abbas, ka sani mafi ingancin labari shine Abdullah bin Abbas ya dawo da zuwa ga cewar auren mut'a haramun ne akan wannan fatawa ya bar duniya. Allah ya kara masa yarda. Wannan yana cikin bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunna, mujallal na 3, shafi na 156. Qad rawa Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu raja'a an zalika lamma balagahu hadithun nahyi anhuma. Abdullah ibn Abbas lokacin da hadisi ya iso gare shi ya daina wannan fatawa, ya daina ba da izini game da auren almut'a. Allah ya kara masa yarda. Saboda haka sai mu je ga abu na huɗu, menene hukuncin auren almut'a? Mun samu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam Tirmizi malamin hadisi ne, shekararsa 1164 rabuwansa da duniya, Allah mishi rahama. Littafinsa Sunanu Tirmizi, hadisi na 1121. Karkashin wannan hadisi al-Imam Tirmizi ya ce wal amalu ala haza inda ahli ilmi min ashabin nabiyyi, sahabban manzon Allah, masana cikin sahabban annabi Muhammad wa gairihim. Wannan ita ce fatawarsu akan cewa auren mut'a haramun ne har zuwa tashin kiyama. Al-Imam Tirmidhi ya ce wa inna ma ruwiya an Ibn Abbas shay'un min ar-rukhsa fil mut'a. Abdullah ibn Abbas shine wanda aka samu hadisai wanda ke nuna akwai sassauci game da auren al-mut'a. Al-Imam Tirmidhi ya ce thumma raja'a an qawlihi. Abdullah ibn Abbas ya koma ya daina aiki da wannan fatawar tashi, haythu ukhbira anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka bashi labari Abdullah ibn Abbas ya gamsu don abin da Abdullah Ibn Umar ya faɗa. Shi Abdullah ibn Abbas yaro ne dan ƙarami, kaga manya su za su yi magana akai. To da manya suka yi magana ko sai ya janye. Allah ya kara masa yarda. Haka za ka samu cikin bayanin al-Imam al-Baji a littafin Sharh al-Muwatta al-Muntaqa, mujallal na 3, shafi na 334. Al-Imam al-Khattabi ya ce tahrimul mut'a kal ijma'i, haramcin auren al-mut'a kamar ijma'i ne na malaman sunna, illa an ba'd shi'a, sai dai wani yanki na shi'a, ba ma duka shi'ar bace, saboda yawan hujjoji da aka samu daga manzon Allah akan cewa auren mut'a haramun ne. Hatta aqidar shi'a ba duka mabiyan shi'a suke yadda da auren mut'a ba, sai wani yanki a yanki cikin shi'an ne suka yadda cewa wannan auren ba a hana shi ba. Yace wallahi sifa ala qa'idatihim, in ka dubi ƙa'ida ta shi'anci ma ai hakan bai inganta ba. Fil mukhtalifati, dan a ƙa'ida ta shi'a idan aka samu saɓani a tsakanin sahabbai, ar-ruju'u fil mukhtalifati ila Ali wa ali baitihi. Ƙa'ida ta shi'a ita ce idan aka samu saɓani a tsakanin sahabbai, wannan ya ce, wannan ya ce, ta ce to su aƙidarsu ta shi'anci shine a koma ga mai Ali ya ce. To mun ji dai abin da Ali ya faɗa. Faqad sahha an aliyin, sayyiduna Ali, hadisi ya inganta daga gare shi annaha nusikhat, an goge wannan hukunci na auren wanda auren mut'a. Kuma al-Imam al-Baihaqi in ka dubi a Sunan Kubra ya kawo labarin Ja'far bin Muhammad, Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, wanda yana cikin jikokin Sayyiduna Ali. Ammar tambaya anil mut'a, an yi majikan Sayyiduna Ali tambaya game da auren mut'a, sai ya ce hiya zina bi ainihi, in ji jikan Sayyiduna Ali, ya ce ai ita ce zina ainihin zina, in ji jikan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wannan in ka dubi Fiqh Sunna mujallal nabi shafi na 42 zaka ga magana mai tsawo akai. Alqadi Iyad shekararsa 899 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi. Alqadi Iyad ya ce thumma waqa'a al-ijma'u min jami'il ulama'i ala tahrimiha. An samu ijma'i na dukkan malaman sunna akan cewa auren mut'a haramun ne.
Wato kaga wancan saɓani da ake magana akai tsakanin sahabbai ne bayan rasuwar manzon Allah, su kansu sahabban kafin su gama mutuwa an gama da wannan saɓani. Shine malaman nan, waɗannan manyan malamai suke gaya mana daga baya babu maganar saɓani. An samu ijma'i akai, sai ya ce illar rawafid, sai dai masu bin aqida ta Shi'a, wanda wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 173, ya ce wa ajma'u ala annahu mata waqa al'ana. Malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa idan auren mut'a ya auku a yanzu, ubtila, wajibi ne a lalata shi, sawa'un kana qabla ad-dukhuli am ba'dahu, kafin a tara da matan ne ko bayan an tara da ita, wannan auren da dole a lalata shi a yanzu saboda babu wani saɓani akai. Wannan zaka gani a Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, mujallal na 9, shafin 181. Hakan nan Muhammad bin Abdullah ibn al-Arabi al-Maliki, shekararsa 900 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi, mai littafin Ahkamul Qur'an, yana cikin manyan masana a mazhabar al-Imam Malik bin Anas, Allah ya mishi rahama. Yace wa qad kana Ibn Abbas yaqulu bi jawaziha. Ba shakka Abdullah ibn Abbas da farko yana ba da fatawar halaccin auren mut'a, thumma sabata ruju'uhu anha, amma daga baya Abdullah ibn Abbas babu shakka ya daina wannan fatawa. Fan aqadal ijma'u ala taharimiha, saboda ka sai zama an samu kulluwar ijma'i na malaman sunna, wato fahimtar malaman sunna ta haɗu akan cewa haramun ne. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi mai tafsiri al-Jami' li ahkam al-Qur'an, saboda yana yawan ɗauko maganar Ibn al-Arabi a littafin tafsirinsa, zaka gani a mujallar na 5 shafi na 132. Haka nan al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, mujallar na 6 shafin 163. Wa ala kulli halin, al-Imam Shaukani ya ce bisa la'akari da kowane yanayi, ya ce ka kaddara ma akwai sabanin, ka kaddara ma akwai saɓani. Yace fa nahnu muta'abbiduna bima balagana an shari'i.